Alaikum, barkamu da sake kasancewa a shirin rahotanni na Almizan TV wanda ni Salaha Ibrahim zan gabatar. Kamar yadda aka saba a wannan shekarar ta 1442, 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki sun gabatar da tattaki don tunawa da munasabar kwanaki 40 da shahadar Imam Hussein alaihi salam. Tattakin da aka gabatar a zangonni daban-daban, za mu fara da zangon Kano wanda ya ƙunshi 'yan uwa daga wannan yankin. Wakilinmu na Kano, Jafar Mustapha Sarina, yana ɗauke da ƙarin bayani.
An karkasa tattakin ne zuwa zangonni huɗu daga Kano har zuwa cikin garin Zaria, da kuma wasu lunguna da ke kan hanyar ta Zaria. Zango na farko sun taso ne daga Na'ibawa cikin garin Kano suka tattaka har zuwa garin Ƙarfi. Zango na biyu shi ne ya tashi daga garin Kura su ma suka tattaka har zuwa Daka Tsalle. Zango na uku Tudun Wada da Kwanar Ɗangora sun tattaka su ma sun doshi hanya. Zango na huɗu sun tattaka daga Zaɓi zuwa cikin garin Zaria. Duka wannan tattaki an gabatar da shi ne a babbar hanyar Kano zuwa Zaria. Tattakin na zangonni huɗu an fara shi ne a lokaci ɗaya kuma an kammala shi a lokaci ɗaya. 'Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaky sun fito sanye da baƙaƙen kaya mazansu da matansu, suna tafe suna rera taken "Labbaika ya Rasulullah, Free Zakzaky", don isar da saƙon da suka fito isarwa na cutarwa da aka yi wa iyalan gidan Manzon Allah da kuma jagora Sheikh Zakzaky. Al'ummar gari sun cika bakin titi suna kallon masu tattaki, wasu suna addu'ar Allah ya kiyaye ku ya dawo da ku lafiya da dai sauran maganganu na yabo da jinjina. A zangon Na'ibawa zuwa garin Ƙarfi, Malam Bashir Sabon Titi ne ya gabatar da jawabi. A cikin jawabin nasa ya kawo yadda aka zalunci iyalan gidan Manzon Allah. A jawabin nasa yake cewa an ja iyalan gidan Manzon Allah a rana da kwazazzabai da ƙayoyi a kan hanya, ga ƙishi na damunsu, a hakan ma ana dukansu ana jansu har sai da aka kai su fadar Yazidu ɗan Mu'awiya. Sannan ya ja kunnen gwamnatin Nijeriya akan ta saki jagora Sheikh Zakzaky da mai ɗakinsa Malama Zina bisa haramtacciyar tsarewar da ake musu. A ƙarshe Malam Bashir Sabon Titi ya ce muna tare da Sheikh Zakzaky, za mu ci gaba da raya dukkanin abubuwan da ya bar mu a kai. Don haka ita ma gwamnati ta ci gaba da aikin iyayen gidanta, mu ma za mu ci gaba da aikin mai gidanmu. Ƙarshen rahoton kenan, Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV daga Kano a tarayyar Nijeriya.
Daga yankin Kano sai mu je yankin Malumfashi inda wakilinmu na Katsina Bin Yaƙub ya aiko mana rahoton yadda tattakin yankin ya gudana.
Daga miƙatin Malumfashi, dandazon almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky ne suka gudanar da tattakin arba'in na Imam Hussaini alaihi salam. Tattakin, wanda ya haɗa mabiyan Sheikh Zakzaky na jihar Katsina da kewaye, an fara shi ne da misalin ƙarfe 10 na safe a garin Malumfashi, sannan aka ɗauki hanyar Zaria. Masu tattakin dai suna ɗauke da tutoci masu rubutun "Labbaika ya Hussein" da kuma hotunan jagoransu. Haka zalika suna tafe suna rera taken juyayi da abin da ya samu wannan jika na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi, wato Imam Husaini. An dai kwashe tsawon awa 3:30 ana tafiyar, sannan daga bisani aka riski inda aka rufe tattakin. An kitsa wannan tattaki ne a wani ƙauye mai suna Hayin Tanki, duk a bisa hanyar Zaria. Da yake jawabin rufewa, wakilin Sheikh Yakubu Yahaya Katsina, Malam Shehu Usman Dalhatu Karkarku, ya bayyana dalilin fitowarsu, inda ya ce sun fito ne don nuna alhini gami da jaje ga Annabi da iyalan gidansa a tsarkaka kan kisan jikan Annabi da kuma nuna yadda aka ja su a ƙasa tafiya mai nisa ba takalma ɗaure cikin sarƙoƙi bayan kashe Imam Hussein a Karbala. Ya ƙara da cewa wannan tafiyar suna nuna irin yadda aka yi wa zuriyar Annabi ne a shekara ta 61 bayan hijira. Haka kuma da yake zantawa da manema labarai, Malam Shehu Dalhatu Karkarku ya yi kira da babbar murya cewa mahukuntan Najeriya su gaggauta sakin Malam Zakzaky da mai ɗakinsa domin riƙe su da suke yi ya saɓa ƙa'ida, kuma ga shi duk abin da ake yi ba a fasa ba. Shi dai wannan tattaki wani sahabin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mai suna Jabir bin Abdullahi al-Ansari ne ya fara yin sa bayan kwana 40 da kisan Imam Husaini, kuma har yau ana yin sa duk shekara kuma duka faɗin duniya, ba ma Najeriya kaɗai ba. Har ma wasu kan niƙan gari zuwa garin Karbala da ke ƙasar Iraki don gabatar da wannan tattakin. A nan yankin miƙatin Malumfashi ta jihar Katsina dai an yi lafiya an tashi lafiya da misalin ƙarfe 12:30 na rana, inda kowa ya koma muhallinsa. Ƙarshen rahoton kenan. Bin Yaƙub, Almizan TV Hausa, daga Katsinan Najeriya.
Daga zangon Malumfashi bari mu bi Shu'aibu Sani da rahotonsa akan yadda tattakin zangon Kaduna ya gudana, ga dai shi da ƙarin bayani.
Zangon Kaduna Wanda ya tattara 'yan uwan da suka fito daga da'irorin yankunan Kaduna, Abuja, Suleja, Minna, Lakwaja, Fatakwal, Ibadan, Lagos da sauransu. Sun gabatar da tattakin ne na bana da garin Ɗan Kande, inda suka rufe a Maraban Jos. Yusuf Ahmad Dabai ya ba mu labarin cewa dubbannin 'yan uwa ne mazansu da matansu da ƙananan yara sun fito cikin juyayi tare da rera waƙoƙin juyayin Ashura. Shi dai wannan tattakin tun kafin waƙiyar Zaria ta shekara 2015, kuma daga wannan lokacin har zuwa yanzu ba a taɓa fasa yin tattakin ba. Malam Abdullahi Mudaris ya rufe tattakin da jawabi bayan kammalawa, sannan aka buƙaci waɗanda suke da hali da su nufi garin Abuja domin halartar tattakin da aka yi yau Alhamis. Ƙarshen rahoton kenan, Shu'aibu Sani, Almizan TV a Kaduna.
Daga Kaduna bari mu je zangon Fambeguwa, inda Nusaiba Muhammad ta bamu labarin yadda tattakin yankin ya gudana. Nusaiba, gare ki.
Zangon Fambeguwa kuwa 'yan uwa ne suka fito daga da'irorin yankunan Jos, Nasarawa, Bauchi, Gombe, Taraba da Adamawa, inda suka fara daga garin Fambeguwa suka nufi hanyar Zaria. Dubban 'yan uwa ne maza da mata da ƙananan yara suka fito cikin juyayi tare da rero waƙoƙin juyayin Ashura. Shi dai wannan tattakin yankin Fambeguwa zango ne da ake tattaki tun kafin waƙi'ar Zaria ta shekarar 2015, kuma daga lokacin har zuwa yanzu ba a fasa shi ba. Sheikh Adamu Tsoho Ahmad Jos ya rufe tattakin da jawabi bayan kammalawa, sannan aka buƙaci waɗanda suke da hali da su nufi Abuja domin halartar tattakin Abuja da ake yi yau Alhamis. Ƙarshen rahoton kenan, Nusaiba Muhammad, Almizan TV a Kaduna.
Daga can kuma sai rahoton da wakilinmu na Zaria Fadal Muhammad Magaji ya aiko mana game da yadda tattakin zangon Gadar Gayan ya gudana. Fadal, bismillah.
A Talatar da ta gabata ne 18 ga watan Safar shekara ta 1440, wanda ta yi daidai da 6 ga watan 10 shekara ta 2020, 'yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na yankin Gadar Gayan da ke kudancin Zaria suka faro tattakin Imam Husaini zuwa Zaria. 'Yan uwan da ya haɗa da maza da mata, yara da manya, suka fito cikin yanayin juyayin abin da ya faru da iyalan gidan manzon Allah a filin Karbala. Yankin Gadar Gayan dai na ɗaya daga cikin yankunan da suke tattakin tun kafin waƙi'ar Zaria, kuma har bayan waƙi'ar sun ci gaba da yin sa duk shekara. A bana ma sun gudanar da tattakin, wanda bayan kammalawa ne masu guziri suka nufi birnin Abuja don halartar hatamar tattakin na bana. Ƙarshen rahoton kenan. Fadal Muhammad Magaji, Almizan TV daga Zaria.
Daga Zaria bari mu je Suleja, inda wakilinmu na Suleja Nasiru Abubakar ya aiko mana rahoto akan yadda aka gudanar da tattakin yankin Kaduna a can, banda wanda aka gudanar a hanyar Kaduna zuwa Zaria.
Tattakin, wanda aka fara shi ne daga unguwar Magajin Malam, an bi ta titin Hassan Dallatu, aka gangara titin Victory Road, aka koma titin Morocco, sannan aka isa kasuwar IBB Market, sai aka gangara unguwar Dawaki, sai aka wuce ta gaban ɗakin taron Town Hall, aka gangara ta gadar Kantoma, aka hau titin Mina Road, aka isa Runabout, kuma sai kuma aka karya kwana, aka bi ta babban masallacin Juma'a na ƙofar fada, aka koma ta Hassan Dallatu, aka isa filin Unguwar Iya, inda a nan aka kammala tattakin. Cikin tafiyar tattakin, 'yan tamsiliya ne suka ɗau hankalin al'umma, musamman saboda yadda suka rinka alamta yadda aka janyo iyalan gidan Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam cikin sarƙa, ana tafiya ana dukansu. Cikin jawabin nasa lokacin rufe tattakin, Sheikh Sanusi Abdulkadir ya yi magana a madadin Malam Aliyu Turmuzi Kaduna, yayin da ya jajanta wa ta'addancin Karbala, ya kuma ce sahabi Jabir Abdullahi bin Al-Ansari ne ya fara ziyarar Imam Hussaini alaihi salam bayan kwana 40 da shahadarsa. Ya ce taron 'yan ta'adda ne suka tsare Imam Hussaini alaihi salam. Ya duba hagu da dama, ya duba hagu da ya duba dama, babu mataimaki.
Yayin da a gabansa kuma yayin da a gabansa kuma mayaƙa ne, sannan kuma a bayansa mata ne da ƙananan yara suna ta kuka a ba su ruwa. A lokacin Imam Hussaini alaihi salam ya ce, "Hal min Nasiru yansurna." Ƙarshen rahoton kenan. Nasir Abubakar, Almizan TV daga Suleja.
Yanzu kuma sai rahoton da Fatima Badamasi Ishaq ta rubuta mana game da yadda 'yan uwa almajiran Sheikh Zakzaki suka gudanar da tattaki a yankin Maraba da ke birnin Abuja. Ga ta dai da ƙarin bayani.
Dubban dubatar 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki ne suka fito gabatar da tattakin Yawmu Arba'in daga miƙatin Maraba a Abuja. Dubban 'yan uwan dai sun haɗa maza da mata tare da ƙananan yara, sun fito cikin juyayi tare da rero waƙoƙin Ashura. Shi ne wannan zangon Maraba a Abuja shi ne wajen da aka shahadantar da 'yan uwa fiye da 50 a bara lokacin da jami'an tsaron sojoji suka auka wa 'yan uwa da harsasai masu rai. Bayan waƙi'ar Zaria ne dai aka fara tattakin miƙatin na Maraba a Abuja don ƙarfafa Abuja Struggle da aka kwashe shekaru ana gabatarwa a kowace rana. An dai gabatar da wannan tattaki na ranar Laraba lafiya ƙalau duk da shirin jami'an tsaro da suka yi na zubar da jinin 'yan uwa. Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Badamasi Ishaq, Almizan TV a Kaduna.
Za mu rufe shirin rahotanninmu na wannan rana da rahoton yadda 'yan uwa almajiran Sheikh Zakzaki suka gudanar da tattakinsu na Karbala da ke ƙasar Iraki. Ga wakilinmu na can, Adamu Ittihadu Ɗan Fillo Jalingo, da ƙarin bayani.
Tattakin 40 na Imam Hussein alaihi salam kenan ke ci gaba da gudana. Wannan wani ɓangare kenan na 'yan uwa almajiran Said Ibrahim El-Zakzaky a sahun tattakin 40 na Imam Hussein alaihi salam, inda suka doshi babban birnin Karbala. Wannan tattaki yana gudana ne don nuna goyon baya da juyayi ga abun da aka yi wa jikan manzon Allah Imam Hussein alaihi salam na kisa a Karbala. Masoya iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a dukkan sassa daban-daban na duniya ne suke halartar wannan tattaki, inda ake tafiya mai tsawo na kwanaki daga birnin Najaf zuwa birnin Karbala ko Bagadad, daga Basra da dai sauran birane na ƙasan Iraki. Mutane sukan shigo wannan tattaki daga kowace kusurwa na duniya. Cikin masu samun daman shigowa wannan tattaki har da 'yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim Yaqub El-Zakzaky, inda su ma suke tawaga su taso daga birnin Najaf zuwa birnin Karbala don nuna goyon bayansu ga iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, don nuna so ga Imam Hussein alaihi salam.
Kewaye shi da makaifa, hannuwar Abasan ka sare, sun caccaka mar makaifa. Abbas ya kira ya Husaini, ka taimake ni ya jini na sifa, kaga sun fasa min idanu, babu hannuwar da za su shafa, har abadan da'iman dawamu, bambare kukan imamu, har abadan da'iman dawamu, bambare kukan imamu. Sai Imam Hussein ya rungume shi, Abul Fadal ya fashe da kuka, yana faɗin ya dan uwana, kai kaɗai.
Wannan wani ɓangare kenan na masoya Imam Hussein alaihi salam masu gabatar da wannan tattaki zuwa birnin Karbala don nuna juyayin kisan Imam Hussein alaihi salam. Allah, a wannan bidiyo mun nuno yanda miliyoyin masoya Imam Hussein alaihi salam suke gabatar da wannan tattaki daga birnin Najaf da sauran birane zuwa birnin Karbala, inda suka doshi garin su Imam Hussein. Naku Adam Ɗan Fullo daga birnin Karbala.
Da wannan rahoto shirin namu na wannan lokaci ya kawo ƙarshe. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka ganin nasarar wannan shiri, ni Saliha Ibrahim nake cewa mu haɗa a wani mako na gaba idan Allah ya kai mu. Bisalam.